سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. فسبحانك لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, mun gode maka da ka haɗa mu a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ranar da ake so a yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kadai salati ga ma'aiki sallam ya ishe ka rayuwar duniya da ta lahira. Inda mutum zai dimantu kullum yana salati wa annabi, yana salati wa annabi, baya roƙon Allah, Allah zai biya masa buƙatunsa ya cire masa abin da ya dame shi. Wannan rana mai albarka ana kan da suratul Kahfi, ana so mutum ya karanta don ta masa maganin dujal. A sallam ya faɗa duk mutum da ke kan da suratul Kahfi aya 110, ko farkon goma ko ƙarshen goma, insha Allah dujal in ya zo ba zai ga kabarinsa ba, sai dai ya wuce. Ko da ya tashe shi, Allah ba zai ba shi ikon ya kafirta ba, ya bar ra'ayin dujal. Wato wannan sura suratul Kahfi tana maganin dujal da sharrinsa da makircinsa. Saboda dujal shine wato sharru a sharru shay'in muntazar, mafi sharrin abin da ake jira. Akwai alamun tashin alƙiyama manya-manya da za su zo, to dujal ya fi komai sharri. Allah mana maganin sharrinsa. Sannan Allah ya haɗa mu a wannan sa'a. Wannan sa'a ita ce awa ta ƙarshe a ranar Juma'a. Allah yana amsa addu'a. An san ce ba wani muminin da zai dace a wannan sa'a ranar Juma'a ta ƙarshe a ranar Juma'a, yana sallah yana sujuda, ya roki Allah bacin sai Allah ya amsa masa. Yace za ga wasu masallatan suna can suna zikiri suna addu'a, wasu suna can kuma suna filin bal suna bal. Allah sarki, Allah shi su. To mutum mai wayo shine wanda zai amfani da wannan damar awa ta ƙarshe kamar 5 zuwa 6 ko 5:30 zuwa 6:30, alkhairin da albarka. Ba zan so na faɗaɗa bayani ba. Farko ina sallama ga iyayenmu, iyayen gari, Allah ƙara musu imani, ya ƙara musu lafiya. Mu gansu a masallaci alkhairi ne, farin ciki muke ji, saboda idan mutum bai shuka jiya ba zai ribaci yau ba. Alama ce sun shuka jiya, sun girbe, suna girbewa har suka haifo mu, muka zo muka taru a gabansu. Yanzu su gan mu ga 'ya'ya, ga manya-manya, ga sama-sama, ga tsaka-tsaki, ga irin tsofaffi, su kuma tsofaffin tsofaffi, farin ciki za su yi su ga abin da suka shuka shekara 60 70 an samu alkhairi. Mutum zai mutuwa mai daɗi ya ce abin da ya shuka ya girma. A haguna kuma akwai samari, sa'o'ina ko ƙannena, mazajen gobe. Allah muku albarka ya ƙara muku imani. Wanda ba shi da aure Allah ya bashi, wanda yake da yake tsoron ƙari Allah ya cire masa tsoron, ya ƙara ta biyu da ta uku da ta huɗu, don mu samu sojojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sallam yake cewa zan yi alfahari da ku ranar gobe kiyama. Ranar sallam yana so mu yawa, ya ce tazawwaju takatharu, wata ruwaya tawaladu, ku yi aure ku hayyafa. Yace fa inni mukathirun bikum al-umma yawm al-qiyamah, zan yi alfahari da ku ranar gobe kiyama. To Allah ka sa mu cikin wannan sallam dai alfahari da su. Sannan ƴan uwana ɗalibai da jikokina da ƴaƴana da ƙannena na baya da amarya, wanda dan ita muka taru, bayan dan Allah mun haɗu dan amarya, mu taya ta munna, mu taya ta fatan alkhairi. Hakika ta shiga wata gona, gonar da ba kowanne ne zai shiga ya dace ba, sai wanda Allah ya zaba. Gonan nan gona ce at-tariqu ila aljanna, suna aure kenan, hanya zuwa aljanna. Kai ka ce tuntuni bata taɓa saman rayuwa ba sai yanzu. To idan ta samu wannan aure mai albarka kuma ta zama almar'atu salihah, mace ta gari, asallam ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mace salaha ta fi duniya da abin da ke cikinta. Ko ba wanda ya san me yake cikin duniya na alkhairi. Mace salaha, asallam ya ba mu sufofinta, ita ce wacce idza nazarta ilaiha asarratka, ka auri matar da in ka kalle ta sa ka farin ciki. Bi ma'ana duk matar da za ka kalle ta, matar ka ce, ka kalle ta ta sa ka bakin ciki, ba ta zama salaha ba. Ke ko me ake nufi? Duk abin da zaki na kwalliya na burge miji, ki masa don ya farin ciki. Sannan ta kasance me idan baka nan, hafizatka fi malika wa fi nafsiha, za ta kare ka a cikin dukiyarta ko dukiyarka da kanta. Mace ce wacce ba ta leƙe, ba ta kiran mai kantu, ba ta kiran mai karas ko mai mangoro in miji baya nan, ba ta fita daga gidan aurenta ta je gidan makwabta ba da izinin mijinta ba.
In ta fita unguwa, gidan da ta tambaya shi kadai take zuwa, ba ta zuwa gida biyar ko gida uku. Amma a tambaya ɗaya, almar'atu salihah ita ce wacce idan miji ya dawo ransa a ɓace, sai ta rantse wallahi ba ta ci abinci ba, ba ta sha abin sha ba, har sai ran mijinta ya kwanta. Bi ma'ana za ta yi duk abin da za ta yi wanda za ta faranta mijin rai, in ma ta yi masa tausa, in ma ta yi masa waƙa, ta yi masa labari mai daɗi, ta ɗauko loma ta sa masa a baki, duk abin da ta san za ta yi miji ya samu farin ciki ta yi. Wannan lacca ba ta samu dama ba har sai ta samu albarka daga iyayenmu. Kamar yadda na fara cewa, irin shukar da aka yi irin da ake girba. Idan ka ga 'ya'yan mutum a masallaci, ka ga 'ya'yan mutum a makarantar Ƙur'ani, makarantar da ake salatin Annabi, ake zikiri, ake ambatan Allah, to ka san iyaye sun shuka mai kyau. Su ma iyayen nagari ne. Idan ka ga yaro yana yau a Sabon Gari, yaro yana bi a gidajen da ake shaye-shaye, to ka san cewa ba a yi shuka mai kyau. To Allah mun gode maka, Allah mun ƙara gode maka. Ba mu da hannun da harshen da za mu gode wa Allah, sai mu ce godiya kan godiya. Saboda haka zan jawo hankalinmu akan wasu abubuwa masu muhimmanci. Zan zo ne nasiya ga amarya a ƙarshe don ta tafi da wannan tukuici da zan bata, yadda ta zauna da miji, yadda ta siye hankalin miji, ba ta hanyar sihiri ba, ba ta hanyar kambun baka ba, ba ta hanyar zuwa wajen bokaye ba, kawai iya mu'amalarta da baiwar da Allah ya mata. Kowane ɗan adam Allah masa baiwa ta daban da wata ajiya ta daban wanda shine kaɗai zai gano ta. Abu na farko, Allah tabaraka ta'ala ya cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Al baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Wato duk abin da ka shuka, kamar idan ka samu irin mangoro mai zaki, yanzu in China sun yi wani mangoro wanda ba shi da ƙwallo a ciki, kawai yanka haka yi sai dare gida biyu, kawai tsoka ce. To in ka samu wannan irin mangoro mai zaki, to lalle ka sami irin mangoro mai zaki ya baka mangoro mai zaki ya baka lemon tsami ba. To shine wal baladu tayyibu yakhruju nabatu bi idni rabbi. Duk abin da yake mai kyau ka dasa shi mai kyau, zai baka fruit, zai baka 'ya'yan itatuwa mai kyau. Wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Haka wanda yake iri ne mara kyau, aka shuka mara kyau, zai fito da me mara kyau. In bishiyar ɗaci ce, bishiyar tsami za ta fitar da tsami da ɗaci. In bishiyar zaƙi ce da daɗi, za ta fitar da daɗi da zaƙi. To mutum ya san 'ya'yansa. Wasu malamai suka ce mutum yana iya gane tarbiyyar da yawa 'ya'yansa ran da ya zo aurar da su. Wane ne ya zo neman auren 'yata? Su waye suke neman auren 'yata? Mai ciko ne? Mai wani zanzaro? Mai wani wando a dangale nan gwiwar a fashe, bakinsa baƙi ƙirin, ga taba a hannunsa, ga wuƙa a cikin wando, ya sunansa? Ɗan daba. In ka bari ɗan daba yana zuwa wajen yakka, to haƙiƙa ka gyara tarbiyyar. In ko mutumin Allah mai zikiri, mai alƙibla, mai daraja, mai sana'a, mai abin hannu, mai girman manya ya zo neman yakka, ya ga irin wannan ne tare da shi. Za mu ga misali lokacin da mahaifiyar Nana Maryamu, kakar Annabi Isa alaihi salam, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya Ubangiji na, nazartu laka ma fi batni, na yi maka bakance da abin da ke cikin ciki na, muharraran, yana da yanci, kawai bauta maka zai, kawai na sadaukar da shi ya zama in shigo masallaci ta maka ibada har ya mutu. Fataqabbal minni, ya Allah karɓa mu, innaka antas samiul. To wannan wace ce wannan? Mahaifiyar na Maryamu. Wace ce na Maryamu? Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Da ta haifi ɗan, amma sai kasance mace. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Lokacin da ta haife ta, sai ta ga namiji take buƙata, sai ta ga mace.
Ta ce walaysa dhakaru kal unsa, duk da haka dai namiji dai ba kamar mace ba ne, saboda namiji zai je kasuwa, ya je ya aiki, ya dawo, ya samo abinci ya kawo. Lokacin da ake yaƙi, wa zai je yaƙi, namiji ko mace? Maza suke fita yaƙi, ba mace ba. Sannan mace tana da haɗari. Mace yadda kusan gilas haka take, in ta fashe ta fashe kenan. In ta rasa tarbiyya, mace ba ta da kunya, suka ce in kunya ta zube ba ta dawowa. Za ga yarinya irin ta ya ƙeƙashe, sai tarbiyya ta dawo sai an daɗe, sai an ba ta tsoron Allah da san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai tarbiyya ta dawo a hankali a hankali a hankali. Duk da haka da yake baiwa Allah ce, tace ya Allah, ina neman ka ka tsare ni ita daga sharrin shaiɗan, wa zurriyataha, da zuriyarta, min shaitan rajim. Wannan mahaifiyar na Maryamu, Allah ya yabe su gaba ki ɗaya. Allah ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa me wa ala Ibrahim, ya ce wa ala Imrana alal alamin. Allah ya zaɓi annabi Adam da annabi Nuh da dangin Annabi Ibrahim, su ne annabi Ismail da annabi Ishaq da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa ala Imrana, da dangin Imrana, su ne su na Maryamu da annabi Isa da babata. To ashe da Allah ya wannan zaɓen, ashe mutanen kirki gida ne na daban. Yasa idan mutum ya zo aure, in ka samu dattijai na unguwa, da Allah wani gida ya kamata in je neman aure? Sai ce a jaka gidan suwa ne ko gidan suwanci. A kada ka je gidan suwa ne, mutanen unguwa sun sani, dattijai na unguwa sun san gidan da ya kamata a je kai aure. To yanzu ne da samari suka, Allah shirye su da su kan hanya, ba sa zuwa neman shawara wajen dattijan unguwa, sai mutum ya bugi ƙirji shi ya gano, sai ka ta ganowa, ya je ya gano a TikTok, ya gano a Facebook, ya gano a ina ne, ya ganta a gidan fati, ta yi masa fati a gida, ta masa fati da dukiyarsa, ta masa fati da 'ya'yansa. Ya je ya auro ƴan kiɗe-kiɗe da ƴan raye-raye, ta koya 'ya'yansa kiɗe-kiɗe da raye-raye, ba ta koya masa karatun annabi ba, ba ta koya masa salatin annabi ba, babu istighfari, babu mutunta iyaye. Irin wacce karo irin matarka. Allah ka sa mu dace. Saboda haka daga cikin abin da ya wajaba mu kula da shi idan muna so na kirki ya zo ya auri ƴanmu, ɗanmu ɗan kirki ya je ya auri mata ta kirki, to dole sai mun dasa, sai mun shuka, sai mun sa taki, sai mun bar ruwa. Ba za mu kawai Allah ba mu ƴaƴa mu sake su ba yadda tumakai suke, ko tinki ko kaza. Da kaza idan ana ruwan sama ta yi me, ta lulluɓe ƴaƴanta, ta kare su. Suka ce ba mara hankali sai agwagwa, ita ce tana gaba, ƴaƴanta suna baya. Amma kaza kullum in ta gama za ta dawo ta raraka ƴaƴan, in ta gama za ta dawo ta raraka ƴaƴan. Ashe dan Allah ya ba mu amana, ba kawai haihuwar bace, tarbiyya har sai sun balaga, mu kula da su. Daga cikin yadda mutum zai yi wa ƴaƴansa tarbiyya a gurguje shine ya kasance mutum ya musu tarbiyya dan Allah, dan ya samu lada. To da Allah ya umarce mu, ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kyashe kanku da iyalanku daga wuta. Saboda so ake baba ya shiga aljanna, mata ta shiga aljanna, ƴaƴa su shiga aljanna gabaki ɗaya. Fatan mu kenan. To amma baba idan ya sakaci, ba tadda za a yi ya shiga aljanna shi kadai ya bar iyalansa, ba zai yiwu ba. Ba zai shiga aljanna shi kadai ba ya bar iyalansa, sai ma Allah ya hana shi aljanna gaba ɗaya. To amma idan ya yi ƙoƙari, amarya, uwar gida, zo mu shiga aljanna, ta ce ta ƙi. ‘Ya'yana, ku zo mu shiga aljanna, sun ce sun ƙi. To Allah ya gani, ka tayi, ka tayi, ka tayi, an baka da ƙarfi, Allah ya gani. Amma idan ba haka ba, lallai mahaifi ya dage, sannan uwa ta dage. Akwai abubuwan da suka fito a wannan zamani yadda za ka ga wato ‘ya'ya an ba su wajen iyayensu mata, ko kuma ƴar ce ma za ta je ta farauto abinci ta kawo iyaye. Hakika wannan ɓanna ce da musiba. Ɗan nan ba ƙarfi gare ta ba, ɗan nan ba namiji ba ce, ɗan nan ba komai ta iya ba, sannan a danƙa mata ragamar samo wani abu Samo abinci, samo taimakawa gida, ita mace ta samo wani abu ta bawa iyayenta, hakika abin ya mata tsauri, ya mata tsauri. Yadda na faɗa, idan ana so ya ta zama salaha, a samu siriki salihi, ana buƙatar a yi shuka, a sami iri mai kyau, a kula da bishiyan nan, a cire ciyayi, a samu maganin feshi, a yi maganin ƙwari, a dinga barwa har sai an sami ya mai tarbiyya, ɗa mai tarbiyya. Wannan kuwa zai yi ne ta hanyar yadda uba ko kuma uwa ta dinga magana wa ɗar ko ‘yar, ce wance ki zama mai biyayya ga na gaba da ke, je ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki akan iyayenki. A koya mata alwala, a koya mata tsarki, a koya mata sallah, a koya mata karanta Fatiha, a koya mata abin da ya dace a koya mata. Idan iyaye ba su samu wannan gurin ba, ba su san wannan bayanan ba da yawa, su sa ta a makaranta islamiyya ta koya, sun sauke nauyi. Amma kullum suna ganin ina kika je, ina kika dawo, wace ce ƙawarki, ina za ki je. Sannan babu hira, karki da wani namiji ya tare ki a hanya ko ku haɗa kafaɗa da kafaɗa da shi a bakin titi. Allah da Annabi suna kallon ku, bayan Allah suna kallon ku, mala'iku suna kallon ku, limamin unguwa da mai unguwa da dagaci suna kallon ku, duk mutanen arziki suna kallon ku, babu kunya. Waye wannan? Ai a gidan wance ko a gidan wani. Waye wannan? Shi wadan gidan wani. To tun daga nan tarbiyya ta lalace. To irin wannan za su fito, za su haifo min da limami, su haifo min da irin kakanninmu da irin iyayenmu mutanen arziki. Kun ga abin da sake. Saboda haka daga cikin abin da malamai suka ba da shawara, mutum ya sani cewa tarbiyya amana ce, ‘ya'ya amana ce. ‘Ya'yan nan tana cikin wanda za su yi maka addu'a bacin mutum ya mutu. A sallar ke cewa idan mutum ya mutu duk ayyukansa sun ƙare, sallarsa ta tsaya, azuminsa ya tsaya, in yana ba da zakka ma ta tsaya, idan yana zuwa aikin hajji ma ya tsaya, sai abubuwa guda uku. Daga ciki akwai waladun salih ya da'u lahu, yaro salihi wanda zai dinga maka addu'a ce Allah ya jikan babana, Allah ya jikan babana, Allah ya sa kabarinsa dausayi na aljanna, Allah ƙara masa ni'ima, ka ƙara masa alkhairi, ƙara masa albarka. Kawai mutum ma yana kabarin sa yana ƙara jin ni'ima, yana jin daɗi, ya ce kaga ɗana da muka haifa. Kana kabari malam kana jin daɗin ka. To yan ku ka haifo ɗan da bai damu ma da baban ba, ko bai iya ma addu'a ba, ko bai san ma wannan karatun ba, kawai ta ce babanka ya mutu ko in ya mutu ya margaya, ka san ya margaya in inda yake nan ya margaya, yadda ake kiran jaki ya margaya, shi ma bai damu ba babansa ya margaya. Kawai me ka mutu ka bari? Baba ya ba mana gona 10 da kuɗi a banki miliyan 500, kawai za a fanta ma za a shigo duniya. Amma ya manta da babansa, bai masa addu'a ba. To dan kana so ɗanka ya maka addu'a, kai ne zaka girbe wannan, kai zaka shuka wannan ka girbe. Yadda iyayenmu suka gina mu, mu ma mu gina 'ya'yanmu, su ma su gina 'ya'yansu, haka za a dinga ginawa har sai an zo ƙarshen zamani, har sai Mahadi ya zo, har sai Annabi Isa ya sako, Allah ya sa an gama da Dajjal gaba ɗaya. Sannan daga cikin hanyoyin da ake son mutum ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya, addu'a. Uba, mahaifi da mahaifiya su dinga wa 'ya'yansa addu'a. Allah ya gyara mana tarbiyyar 'ya'yanmu, Allah ya gyara mana wanci, Allah ya gyara mana wani, Allah kada ka bari a karkatar mana da su, kada ka sa su ba hanyar shaidan ko su ba hanyar yara ɓatattu, ɓata gari. Ya Allah ka ba su abokai ko ƙawaye na kirki. Wannan duk wa zai yi? Baba. To da baban tun kan ya auri babarta ya yi addu'a, Allah ka ban mace salaha. Da Allah ya ba shi salaha, kan ciki ya zo ya ce Allah ka haifa min ɗa salihi. Ana haihuwa sai masa kiran sallah, ya sa maka suna Sale, Salihi kenan misali. Ya girma ɗan nan kana masa addu'a, ba ka dina masa addu'a ba har sai juyin ya koma sama, na ƙasa ya koma sama. Ya zo kai uban ka kasa komai, ɗan shi zai komai. Na ga uban da ɗan da ya goya babansa a baya ya yi aikin haji da shi.
Na ga ɗan da ya hana kansa komai, ya hana kansa aure, ya hana kansa komai, har sai da iyayen suka mutu. Yana ciyar da suna kula da lafiyarsu. Wannan shine ɗa. Amma wannan ɗan ba a tsintansa a bakin titi, ba a samun sa a kasuwa, ba za a gan shi a bayan katanga ba kawai ka ɗauko shi kawo shi gida. Naka ne, kai ne za ka haifar da shi. To shine fa idan mace ce fa, na Allah zai zo ya neme ta, mai san annabi zai zo ya neme ta, mai san kyakkyawar tarbiyya zai zo ya neme ta. Su ma ita ta kirki, shi ne kirki, safuwa na kirki. Na tsiya ya zo, ta tsiya ta zo, suka haɗu, wa za su haifar? Ƙannan Dujal da Yajuju da Majuju. Su suka mana unguwa, su ne hawa kan rufin kwano, su ne hawa kan katanga, su ne sace waya da dare, su ne fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu laifinmu ne, laifinmu ne. Wallahi na san lokacin da na taso, lokacin da iyaye suke faɗa. Daga an ga yarinya ke koma kin fito tsirara, koma an ci gidu majina, koma a je a gyara ki. Yaro ba wando, koma gida ka sa wando. Yanzu ku ba a yi. Da kawa ya magana sai babar ta leko. Alhaji wane, yattawa kada ka ba ta jima girmansa ba, bayan ya kusan haihuwarta, ko da ya ce yarta ta koma gida a gyara. Wallahi sai da aka zo na ga wani layi, na ga wani tsoho a cikin birni, ba a Badawa ba, kada ku ce a Badawa ne, a cikin birni. Wallahi dattijo ne yana zaune a kan tabarma, yana ganin saurayi da budurwa, kowace gidansu daban-daban, sun haɗa kafaɗa da kafaɗa, sun wuce ta gabansu bai musu magana ba. Wasu da suka wuce, to Allah ya gyara. Sai ce Allah ya gyara. To wannan ma ya addu'a Allah ya gyara, wani ba zai addu'a ba. Aka ce in ka bar ƴaƴan makwabtanka suka lalace, kai ma naka za su lalace. Da a ce ina wa ƴaƴan makwabta na faɗa, makwabci na ya ji haushi, ya ji haushi na, matarsa ta ji haushi na, wallahi sai Allah ya aiki tsinawa ya gyara nawa, ko da bacin na mutu. Za tarbiyya yanzu ta gurɓace, ta lalace tarbiyyar. Wanda ke so gyara shine mugu, shine munafiki. A ce ya sa mana ido, munafiki, so yake ga wani abu ya magana. Wallahi ba haka ba ne. Akwai munafikin, akwai dan sa idan, amma ba tare an zama ɗaya ba. Saboda haka iyaye suna da gudunmawa wajen kyautata aure. Yanzu abin da ke damuna auren nan, sai kaga mutane sun yi aure sati ɗaya, sati biyu, sai a zo gidansu, sai miji ya haka ta kalli nan, ita ma mata ta kalli nan, sati biyu ba, me faru? Ke me faru? Madara ta ƙare, ko ƙwai ya ƙare, dankali ya ƙare. Ita a gidansu ba ta cin dankali, ba ta cin madara, ba ta shan madara, ba ta cin ƙwai. Shi ko mijin nan bata san yadda ya sha wahala da kyar kuɗaɗen abokansa ya tattara ya haɗo don ya burge ta. Ya zo ya ajiye. Ana kawo ta kwana ɗaya, ƙawayenta da suwaye 'yan dangi suka zo suka fashe kiret ɗin ƙwan nan gaba gida. Kwai nawa ne yanzu? 500, 6,000 na ko 500 ko 6,000? 6,000 ko 5,000 ko 5,000. Kawai zo su fashe ƙwan nan guda 30, ga dankali su ci, a kwaɓa madara, wani dan mugunta ma za a kwaɓa madara da bombita, ko bombita har yanzu ko? A cakuɗa, a duba, a haɗa sukari, wanda ko liman ne ya sha wannan abun sai muryarsa ta gyaru, sai ka ji ya karatu sosai. Kuma ya sati ɗaya na ci sai ga ya kumatinsa kamar yana zuwa Abuja ya fara yalo. A lokaci ɗaya a tatile angon, dole ya sha kunu. Da aure ya fara samun tangarɗa in bata gane sirrin ba. Yasa zan zo wajen nasiha ga amarya insha Allah idan na zo kusa da ƙarshe. Sannan daga cikin hanyar da iyaye za su gyara mana tarbiyyar 'ya'yanmu, mahaifi salihai, salihan bayi, masu gyara al'umma, ba masu rubuta al'umma ba, shine ya kasance baba ya dinga zama da 'ya'yansa, mahaifiya ta dinga zama da 'ya'yanta. Me kuke ciki? Me aka yi a makaranta? Ina kuka je? Me ake yi? Kuma ta kalli wasu abubuwa marasa kyau da ake, ta ce babu kyau yin kaza. Ku ba gaji haka a gidanku ba. Kun ga babanku da babanku suna yi? A'a, ba sa yi, to kada ku yi. Ta dabara, ta hikima, ta ɗaura su akan hanya. To amma yanzu sai ga wani baban bai taɓa zama yayi wa ɗansa faɗa ba, wata uwar ba taɓa zama ta yi wa ‘yarta faɗa ba, ba a ma damuwa, ki fita ki dawo, ka shiga ka dawo, babu komai, an tafi. A sallam ce addinu an nasiha, addini ɗan nasiha ne. To lallai mu dinga wa ‘ya'yanmu nasiha, Mu dinga musu gargaɗi da abu mai kyau, ma'ana su ga abin da ba shi da kyau. Bacin addu'a da nasiha, sai kuma na abu gagarumi, makaranta. A samu makaranta mai tarbiyya da islamiyya, a sanya 'ya'yan nan a ciki. Sannan baba ko mahaifiya suna ɗan kaiwa suna dawowa. Ba na ba da shawara gidan da yake da tarbiyya su ɗauki 'yarsu musulma mai tarbiyya a kaita makarantar ƙedarai, ga duwawunta ga duwawun arne kusa da ita, ko duwawun namiji namiji kusa da ita. Wannan lalata tarbiyya yake. So ake a mayar mata da ita da namiji ɗaya suke, kuma ba ɗaya Allah ya halicce su. Tun tana shayi aka ce da ana gane mace budurwa ba ta iya haɗa ido da namiji, kanta a ƙasa. In kun haɗa ido kuskure ne, kuskure ta yi, ba ta san za ku haɗa ba ta kalla. Yanzu ba sai dai kai ka ji tsoron Allah ka ɗauke. Yarinya a shekara 15 ta iya kallon namiji, ta iya karanta shi, za su iya rarraba shi part part, rabi da rabi, ta san waye shi, ta san me yake da shi. Haka wannan musiba ce da bala'i. To a duk lokacin da mata yarinya ta gane da ita da namiji ɗaya ne, to wallahi in ta yi aure ma babu daɗi, auren ma babu daɗi. Saboda namijin da ta gan shi a gidanta shine daman ta saba da shi shekara 5 ko shekara 6, shine dai aka sake haɗuwa. Shi yasa matar da za ta ji daɗin aure, yarinyar da za ta ji daɗin aure ita ce wacce bata taɓa sanin namiji ba, bata taɓa alaƙa da namiji ba, hannunsa bai taɓa taɓa hannunta ba, a zo a haɗa ta da shi sai aure a bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a Annabi su haɗu su yi musu addu'a a shafa. To tabbas wannan aure madalla da shi, matan nan za ta ji daɗin aure kuma za a gina shi akan sunna. Abu na ƙarshe da zan faɗa game da tarbiyya, wacce tarbiyyar nan ɗaya ce take gina al'umma, take gina mustaqbal, take gina gobe na rayuwa. Duk abin da muke gani yanzu na hawa farashi, na matsalar rayuwa, na kame-kame, na 'yan sace-sace, duk ajiya aka yi su, muke ribatar su a yau. To don muna son goben mu ta kyau, goben 'ya'yan mu ta kyau, 'ya'yan mu su taso su ce Allah ji kan baba, Allah ji kan kaka, Allah ji kan baban kakanmu, kakanninmu, Allah musu albarka, sun mana abubuwa, gashi mun zo mun samu kanmu mun ribata. To wallahi mu kyautata. Ina da 'ya'ya takwas, to na kula musu tarbiyya, na san inda suke zuwa, na san inda za su je, na san me suke da shi, kuma na sani cewa Allah zai tambaye ni akan tarbiyyar su. Kuma idan an zo aure, kada a tilasta mata ta auri mai kuɗi, sai dai mai kuɗi mai addini. In mai kuɗi ne ya haɗa da addini da hali mai kyau, a ce wannan zai kai ki maka sai kenan, ko mai addini ne kuma an yaba da halayensa, muna gani ki aure shi. Amma in ba haka ba, a so a tilasta wa ya, sai ya kasance za ta auri ɗan iska wanda ba ganin martaba iyaye, ɗan shaye-shaye, ɗan daba, ko da yana da kuɗin. To da wannan ba zai mutunta ta ba, ba zai riƙe amanar da Allah ya bashi ba, zai wulaƙanta ta. Lokacin da akwai labarin da muke ji da matar tasa ta aure, ya zo da karuwai gidan su sha giya tare, matan ta shiga ɗaki ta kuka, ta kuka, ta kuka, saboda in ta faɗa a gida ba za a yadda ba, babu shaida. To irin wannan mu ji tsoron Allah akan ƴaƴanmu, mu ji tsoron Allah akan baiwar da Allah ya ba mu da amana, saboda ƴaƴanmu amana ce Allah ya ba mu, Allah ba mu ikon saukewa. Zan zo wajen amarya. Amarya, Allah ya miki albarka, Allah ya sanya albarka a kanki, ya ɗauke da mijinki cikin albarka da alkhairi, ya ba ku albarka da alkhairi. Hakika wannan hanya da zaki shiga hanya ce ta shiga aljanna, ba hanya ce ta wasa ba. Kake ɗauka aure ne yadda kowa yake yi, wance an mata, yaya wance an mata, anti wance an mata, ni ma gashi za a yi mun. Ba dan wannan ba, hanyar shiga aljanna. Zan baki tukuici kala kala. Tukuici na farko, a sallam yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idan aka samu baiwa Allah mai sallah, tana kula da sallarta, wa samat shahraha, Tana kula da azumin watan Ramadan. Wa hafizat farjaha, san ta kare farjinta, ba ta kula mazaje, ba ta barin mazaje su zo kusa da ita. Wa ata'at ba'laha, sannan ta yi biyayya ga mijinta. Wata riwayar wa ata'at zawjaha, take biyayya ga mijinta, tadkhulu jannata rabbiha, za ta shiga aljanna ubangijinta. Kisa za mu ji wasu kakanninmu suke cewa in dai kina biyayya ga mijinki shikenan. To wannan hadisin suka samu rabi suka bar rabi. Lallai ki san mijinki, ki gane cewa hanyar shiga aljanna. Abu na farko, malamai suka ce duk abin da kika san nauyi ne Allah ya ɗora miki na addini, nauyi na al'ada game da gidan mijinki. Akwai abu na al'ada, akwai na addini. Na farko, ba dole ba ne ki dafa abinci, amma in kin dafa abinci kin yi biyayya, akwai lada. Ba dole ba ne ki wanke wanke, amma in kika wanke wanke kin kyautata gidanki, kin ƙawata gidanki, kin maganin ƙazanta, kuma akwai lada. Ba dole ba ne ki wanke masa kaya, amma kin wanke masa, kin kyautata masa, kin saye zuciyarsa. Shi yasa malamai suka ce lallai mace ta kula da nauyin da Allah ya bata namijinta. Daga ciki suka ce ki kiyaye idansa, kada mijinki ya ga gashin hammata, kina da gashin hammata ki dinga askewa, ko gashin mara. Kada ya ga yana a gidansa, kada ya ga datti, kada ya ga kudaje. Wanda ce a kudaje dole ne, to amma me yake ka kudaje? Kazanta. Kada ya kazanta a gidansa, ya ga komai fes fes. Duk abin da yake so gani a ɗakin sai gani. Ya fita ya aje rigarsa a can, wandonsa a nan, hularsa a can, kan ya dawo ya ga an gyaggyara masa, sai ya ji daɗi. Sai ga in ya fita ma ina zai je daga matarsa a gida, sai ya dawo gida. In ya je majalisin da suke zama wajen abokansa, sai ya zaman bai masa ba wajen matarsa. Kin sa miji kina kulle kenan, to da irin kyawun halayyarki. Sannan ki kasance kin yi abinci. Namiji a wannan zamanin yana son iya abinci. In baki iya abinci ba, lallai ki koya abinci, kuma na san kin iya. Saboda yanzu za ku ga ana ta mana gidajen abinci, Lamido Kiristan ɗin duk gidajen abinci ne, wani ce sun kai gida 30, ni dai ban ƙirga ba. Kuma wa ake, maza ko mata? Maza ake wa. Da azumi abin takaici, duk gidajen abincin nan na Nasarawa cika yake. Me kun ka je gidan matarka kai musu cefane mai daɗi, a sha ruwa lafiya ƙalau, a gode wa Allah. Sai ya kasance miji ya kai musu abin da zai kai musu, shi kuma ya fita waje yana cin kayan daɗin da su ba sa ci. Wannan bai dace ba, wannan zalunci ne. Kuma yasa soyayyar da son juna miji da mata abin yake karewa, saboda ba a kula da irin wannan tsari. Sannan abin da ake so mace har ila yau mata aure ta kula da shi, dan tsayaman da su ko. Ina gani a dan saurara, muna bayani don ku. Akwai wanda ba su yi aure ba, su kasa kunne su ji, saboda zai amfane su. Sannan abu na gaba, ki kula da hancin mijinki, ya ji ƙanshi, kada ya ji wari. Bi ma'ana kada ya ji warin bakinki, kada ya ji warin bakin, warin hancinki, warin hammata, duk wani jikinki da kaya, kada ya ji wari. Kada ya kasance ba kya wanka, ya kasance kullum za ki wanka. To yanzu kika wanka sau biyu, za ki ƙara masa da ruwa, eh, tunda ruwa ce ya aiki. Sai dan idan kuna da bohol a gida kuma shikenan, amma in babu, a wanka sau ɗaya dai a rana yayi. Ki kalli lokaci, daidaita lokacin da kika san miji zai dawo gida, ki masa kwalliya, ki masa wanka. Ya ce miki, "A amarya, wannan kwalliya?" Ta ce, "Dan kai na yi." Sai ji kansa ya ruɗe. Dan shi kika yi, dan ki faranta masa. Kada ya zo ya ganki da wasu tufafi na daban, zani daban, riga daban, dan kwali daban. Kada ya ganki da wannan siffar har gatsai, babu tsari. Sannan ki kula da tufafinsa da dukiyarsa da abin da ya baki da abin da ya ce ki ajiye masa da inda ya rufe ma baya so a buɗe, duk ki alkinta masa, kar ki bari a ɗauka. Daga ciki suke cewa ko da makwabta za su zage ki, ko da dangi za su zage ki akan dukiyar miji, gwara su zage ki akan ki bari ana ɗaukar dukiyarsa. Kar ki bari a ɗauki magi ko gishiri Ko wani abu, ko Indomie, ko kwanon shinkafa, har sai da izinin miji. Idan ya baki dama ya ce, "Wance, duk wanda ya zo gidana neman abinci a bashi," shikenan sai ki bayar. Amma idan ya ce kada a ɗauka, a alkinta masa, to lallai a ajiye masa kayansa. Sannan ki kula da 'ya'yansa idan yana da 'ya'ya. In ba shi da 'ya'ya, Allah ba ku 'ya'ya ke da shi, ki kula da 'ya'yan, ki musu tarbiyya. Ba cikin tarbiyya a ce mai gida ya fita, ki kori 'ya'yan, "Kai, ku tafi waje ku yi wasa, ku tafi bakin soro ku yi wasa, ku tafi bakin ƙofar gida ku yi wasa." Wannan ba tarbiyya ba ce. Shi yasa za mu ga wasu inyamurai da suke ji da 'ya'yanmu suke saba a baya, a yi Onitsha da su. Bayan shekara 20 a jefo shi arewa, ga shi dai mai kama da mu amma ba irin mu ba. Kaga wannan an cuce mu, an yaƙe mu. To wannan sakaci ne na iyaye. Sai su ce, "A tunda ko 'ya'yan ba su dame ku ba, mu muna so." A duk 'ya'ya bakin titi, duk 'ya'ya bakin ƙofar gida, duk 'ya'ya bakin kwata. Dan ma Allah na kare mu, ba mu ɗauko cutuka kala kala. 'Ya'ya nawa suke cin kwata? 'Ya'ya nawa ne suke sharɓe majinar take hancin su, bacin kudaje sun tattaɓa, kudaje na masai sun shiga hancin su? Amma Allah na karewa. To uwa, lallai ki kula da tsaftar ‘ya'yanki, tarbiyyarsu, iliminsu, wajibi ne, hakkinki. Sannan ki kula da dangin miji, mahaifiyarsa mahaifiyarki ce, mahaifinsa mahaifinki ne, yayyansa yayyanki ne, ƙannansa ƙannanki ne, baffannansa baffannanki ne, kawunansa kawunnanki ne, ya gwagwal ɗinsa ya gwagwal ɗinki ce, ya kummansa ya kummanki ce. Yadda kike mutunta naki, haka za ki mutunta nasa. Saboda Allah ya haɗa mu, ba fata ake a rabu ba. In ba haka ba, akan me za mu zauna a masallaci ko mu je ƙofar gidanku a ɗaura aure sannan dan a rabu? Ba sai mu ki zuwa ba. Amma tun da muka je ɗaura auren nan, me muke nufi? An ɗaura aure a aljanna, har wajen Muhammadu Rasulullah. Mu je mu gaishe shi aljanna. Wannan auren a duniya aka yi, bai tsinke ba, aure mai albarka. Yasa ba a son lalacewa aure, ba a son saki, sai in dolen dole, dole ma ba a so a faɗe ta, kada Allah kai mu wannan lokaci. Sannan daga cikin abin da zan baki nasiha, ki iya kwalliya. Na san kin iya, yadda ke yan zamani ce, amma ki iya kwalliya. Namiji yanzu kyale-kyale yake so. Ba ƙarya nace ki ba. Kada ki je a cire miki gira, ko a kankare miki gira, ko a ƙara miki gashi. Wannan duk ba naki ba ne. An taɓa samun mutumin da ya je irin wannan auren, ashe komai na kanti take sawa, ta cika ƙirji, ta cika baya, ta cika gashi. Da aka tare, aka cire ƙirjin, aka cire gashin, aka cire komai, ya ce wallahi shi sai an biya shi kuɗin sa, wallahi ba wannan ya aura ba. Ɗayan nan da yake zuwa yake ganin ta cif cif, ita yake so. Wallahi a rigima aka yi, sai da aka ce wallahi ita ce, ita ce dai. Kuma in ya zo hirar sai ta mammaƙe murya, "Wallahi ni ce wance kaza kaza kaza." Ran da aka tare, ta ce, "Mai gida, a ka shigo, san da zuwa." Wai an saba. Sai sa mutum ya yi gaskiya. Ki daina maƙe muryarki dan namiji ya so ki. Ki daina maƙe muryarki dan ya ce muryarki mai daɗi. A natural. In muryarki ta maza ce, wallahi muryata ta maza ce. In za ka auri mai muryar maza ka aura, in ba ka aura ba kai gaba. Allah zai kawo namijin, ko ba haka ba? Amma ki maƙe muryarki, sannan ki dinga wata tafiya ta ƙarya, saka can saka nan, saka dama saka hagu, wanda Allah bai sauko da su ba. Nana Aisha, na Fadima ba sa yi. Banda ki jawo aljanu su biyo ki, da fitar nan unguwa su biyo ki, babu alkhairi ba albarka. Kar ki wannan. Ki zama salaha, ki daina talla kanki. Kar ki zama mai tallan awara ko mai tallan gyada, wane siya wane taba awaran mamuji da dumi, a taba a ji dumi ko ba dumi, kai wannan ta bushe. Kar ki zama haka. Ki zama mai tsada, mai tsada, mai daraja a gidan babanta da babata, wanda kyanta kawai na mijinta ne. Har cousins, su ai cousins, ‘ya'yan ƙannan baba ko yan baba, akwai aure tsakanin ran da ɗan ƙanin babanki ce zai aure ki, sai ana shi sai bi dace ma ya aure ki, kula da ki, ko ɗan wan baban. To shi ma kada ya zo ya ga surarki, ya ga kyawunki a gida. In kin sallama, rufe masa jiki, sai a zauna lafiya. To da in ba haka ba, ya ga al'aurarki, ya ga kyawunki, sai dan zai shiga tsakani, kuma a rufe wannan ɓannar da barakar. Allah kiyaye. Na sha jin gidaje irin wannan, yana shigo yana garanta, ran da baba bata nan aka je aka aika aika, Aka zo kuma da na sani. Kada Allah kama irin wannan rana. Sannan daga cikin abin da ya wajaba ki samu guzurin tafiya da shi, ki kasance kina da addini, kin san wani abu na Alƙur'ani wanda za su miki maganin aljanu a gida, za su miki maganin ashirarin ƙawaye da mugaye a gida. Allah kalli in ma ki haddace Bakara ko ki iya karantawa, in ba ki haddace ki iya karantawa. Ya kasance gidanki mala'iku suna zuwa maimakon aljanu mugaye. Ya kasance waliyai ne suke zuwa gidanki, ba waliyan shaidanu ba. Ke ce za ki gyara gidan nan, gidanki za ki iya mai da shi fada ta mala'iku, fada ta bayan Allah, ko ki mai da shi ramin jahannama na aljanu da azzalumai da kwankwamai duk a gidanki. In gidanki ya zama mutanen kirki, ke ce. In gidanki ya zama gidan ashirarai, ke ce. Daga cikin kuna sai da zan miki, ki sani cewa miji da an ɗaura aure, babu wanda Allah ya ɗaura miki nauyin kulawa da shi a duniyan nan sai miji. Miji ya fi mahaifi. Asalin ke cewa inda a ce akwai wanda zan umarce shi ya yi wani sujuda, da na ce mace ta yi wa mijinta sujuda, saboda izama mai amri alaiha, ko da girman nauyin aikin da ko matsayin da yake a wajenta. Inda za a umarci mace wani a ce wani sujuda, ya faɗi ƙasa ya sujuda, sallam ya umarci mace ta yi mijinta. Amma sai dai ba a kowa sujuda sai Allah, la sujuda illa lillah. Sallam yake cewa duk matar da matat ta mutu wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Duk matar da ta mutu mijinta ya yarda da ita, babu wani abu na zogi na shakka a cikin ransa, ta shiga aljanna. To ashe me zan yi na yau mijina abin da zai yarda da ni? Babu shakka, babu mummunan zato, babu munafunci, babu ƙarya, babu ɓoye-ɓoye, komai a yi shi akan tebur a baje shi. Kuma suke cewa lallai ki guji abubuwan nan guda biyu. Akwai ke ga mijinki ya zo mutuk, ransa a ɓace, hadarin sama da na ƙasa sun haɗe, kake zo kina cewa kina dariya, ai wallahi na samu kuɗi, ai wallahi an aiko mun da kaza. A kul idan mijinki ransa a ɓace, kar ki dariya. Idan ko na farin ciki, sai kuma kina baƙin ciki, danne baƙin cikin ki, ki taimaka masa farin cikin. Amma shi da hankalinsa, in mai hankali kika auro, zai gane lallai matan na akwai wani abu, sai shi ma daina farin cikin, sai da wancan me ya faru, me aka yi, ai kaza kaza ne ya faru, amma na rasuwa ne, kaza kaza kaza. Amma yana farin ciki, ki tashi farin ciki, kar ki masa baƙin ciki. Yana baƙin ciki, kar ki dariya. Wannan abu ne mai muhimmanci. Sannan yana bacci, kar ki tashe shi sai tashin dole. Hayya ala sala, hayya ala fala, za a yi sallah, to za ki tashi ma da hukunci da hikima. Ba ki zo yana bacci, na gida tashi tashi, an kira sallah, duk ki ruɗa shi da tashi a gigice, ko ki haushi da duka, tashi mai gida tashi, ana sallah. Wannan dai sirrin akwai ƙananan yara, ba zan faɗi yadda ake ba, amma duk iyayen nan sun san yadda ake yi. Saboda ka ke kika san yadda ake masa ta hikima, yadda zaki ta dabara, yadda zai ji daɗin tashin nan ya tashi ya sallah. Ko kuma iyaye za su zo, ko iyaye sun zo manyan da dole ya tashi, to sai a san dabarar da za a yi masa ya tashi ba ta da firgici ba. Wani bawan Allah yake wa yarsa nasiha, yake cewa kuni lahu amatan yusbih lakum abdan, yusbih laki abdan. Ki zama baiwa gare shi, shi mun da muke bawa. Wato kai ki ce kai ni na bi ƙarfi, ko a gidanmu ma bana yi. To wallahi ai kirki da ake ganin za ta yi aikin alkhairi in ta yi aure, ita ce matar da yarinyar da take goge babanta takalmi, take wanke masa kaya, take gyara masa ɗaki. Sai baban za ta yi ta ce a ina bari ni zan yi, ta yi babanta, ta wanke masa hula, ta gyaggyara masa kaya, ta yi masa guga. Wannan ita je gidan miji za a zauna shekara miliyan za su ba yaji, ba saki, ba rikici, ko tana iyayenta. Amma tabbas daman da wahala, ba kya babanki wanke wanke, ba kya wanke masa, ba kya goge masa takalmi, ba kya wanke masa kaya, ba kya tsara masa ɗaki, sannan ki je gidan miji ki fara, ba ki taɓa yi ba a gidanku, da wahala. To amma kina so ki riƙe mijinki a tafi, ki zan masa baiwa, kawai hidima kike masa fi sabilillah, kawai hidima kike masa, shi sai zan miki bawa.
Aka ce ki zama mahaifiyarsa, ki zama babansa, ki zama yayarsa, ki zama ƙanwarsa, ki zama yarsa. Saura minti 2 na. Idan kika zama masa wannan, shi ma zai zama ya zama babanki. Akwai lokacin da zaki zo kina kuka, shi zai riƙe ki, ya shafa kanki, ya ce wance kwantar da hankalinki, me ya bata miki rai, ya cire miki damuwar. Kuma ya zama mahaifiya lokacin da zai tausaya miki. Kai, akwai mijin ma da zaki kuka ya kuka, ba haram ba ne. Kina kuka ya zo ta ki. Akwai wanda aka yi mata auren, suna son juna, ta tare, amma da ya shigo sai ta fara kuka. Ita ce kuka tun ƙarfe 10, bata ne kuka ba sai garin Allah waye. Daren da ya shigo, kwana ɗaya, kwana na biyu, sai abokan suka ce to yadda za a kai ma in ka zo ka rushe da kuka. Kwana na uku da ya zo shi ma sai fara kuka. A sai ta ga yana kuka. Ya kake kuka? Sai ni ma na ga kina kuka. Sai ta daina. Kawai ba wani abu ne, tunda kukan drama ne, anya zubar da hawaye ne kawai, a zubar da hawaye. To mutum ya iya riƙe mijinsa. Sannan ki dinga yi masa addu'a. Za ku ga akwai laraban da suka shahara da yawan miji addu'a, kamar laraban Misira. Za ka fita mai gida, Allah ya kiyaye min kai, Allah ya kai lafiya, kada Allah nuna maka abin ki, duk wani abin sharri Allah kautar maka da kai, Allah ya maka maganin sharrin ƙarfe, sharrin kaza, sharrin ka, ki burbade shi da addu'a. Kuma daga ce ki ce Allah sa kada wata matar ta ganka. Ba laifi ba ne idan kika ce kada wata matar ta gan shi ko kada wata ta sha'awarsa, ba laifi ba ne. Shi ma ya ce yadda kike mun Allah miki fiye da haka, Allah ƙara mun sanki da fahimtar juna tsakaninmu, da cire sharrin shaɗan da makiya. Wannan gida duk yadda aka yi sai an raba shi, ba zai rabu ba. To amma kawai gida ka gan shi yadda ka san gidan sojoji, shi a tsaye ita a tsaye, attention attention, ko gidan ƙedaru, ɗaya a kan rabin kwano, ɗaya a jikin taga. Wannan ba gida ba ne. Muna so gida wanda yake an gina shi akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine a shafa juna tare, ai wa juna tausa tare, ai hoho juna tare, a tausaya wa juna tare, ai farin ciki tare, ai bakin ciki tare. Duk abin da zai kawo farin ciki a yi auren nan. Sannan siya ta gaba, duk randa Allah rubuta mijinki zai ƙara aure, kar ki gaba da wannan al'amari. Tabbas mata ba sa son kishiya, ba sa so, amma Allah halatta miji yayi. Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai a tsaya. To amma idan ya kasance kin nuna gabaki da yin Allah, mace mai ilimi mai addini ba ta faɗa da hukuncin Ubangiji. Tsarin aure hukuncin Ubangiji ne, amma idan ya zalunci shi kuma Allah zai kama shi. Fa ni khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kuna ganin ba ku adalci ba, to ku riƙe mace ɗaya, ko kuma mutum ma bai auren ba ya samu bai wasa sadaka, shikenan. To ki taimaka mijinki idan mai sha'awa ne, ya maganin sha'awarsa, kin samu lada a bisa wannan. Ku rufa kanku asiri akan baki san ma mijin zai aure ba, so da ya gane ba kya so, ya je ya kai wani gida, gidan yayansa ko kanwarsa ko ya kumbu, ana haɗa masa kayan laifi, sai bayan saura sati ɗaya a daura ki ji bayani. Sai kuma hankalin ke tashi, jinin ke hau. Akan mai jinin ki zai hau? Jinin ki hau akan kishiya? A baki zama mace ba. Mata da yawa ban zan mata ba, saboda mata Allah ya ba su kaidi. Yasa ce inna kaida kunna azim, lalle kaidin mata babba ne. Wato mata da sun yi amfani da kaidin su, wallahi kishiya ba ta ba su tsoro ba. Ki shigo, ni ma shigowa ne, kowa da kafa sai zauna. Suka ce kowa da duwawansa yake zama. Ki baje bai wanda Allah ya baki, ni ma na baje bai wanda Allah ya bani. Menene a competition? To amma da yake zuciya wasu ta karya kuma an manta da Allah, sai kasance mutum da dabararsa zai yaƙi abin da Allah ya halatta kuma ba daidai ba ne. Kullum mijin ke zama za ki taimaka masa wajen aikin alkhairi, ki taimaka masa wajen abin da Allah da manzo yake so. Kullum ki taimaka mijinki wajen taimaka al'umma, taimakawa jama'a, yin abin alkhairi, yawan ibada. Ki taimaka mijinki dinga azumi Litinin, Talata, ko Litinin da Alhamis, ko kuma ayyamul bid 13, 14, 15 na tsakiyar wata. Ya dinga kiyamul laili. Mai gida, Kwana biyu baka kiyamul laili ba, tashi ka kiyamul laili, kai mana addu'a. Sai tashi. Shi ma tana ce wance tashi kiyamul laili ke mana addu'a. Wannan alkhairi ne. Shine albaitul muslim, gida na musulmi. Albaitul mu'min, gida wanda yake mai imani. Allah ka sa mu dace. Sai zan tsaya nan, na gari ya fara limshewa. Wannan aure na uwan mu baiwa Allah da za a daura ran Lahadi, Allah sa daura cikin alkhairi. Kuma Allah bulbulo da ƴaƴaye da yawa, 14, 15, 20, insha Allah. Yanzu ne abin ya lalace, sai ga ƴaƴa biyu uku kawai. Da kakanninmu sai ga mace ita kadai ta fi ƴaƴa 15, ita kadai, kuma ko bari babu. Amma yanzu duk an cuce mu, kuma muna Allah ya isa, ba mu yafe ba. Kawai sai su tsaga ƴanmu, ana tsaga ta an ce waɗannan ba ta sake yadda a sake haihuwar nan ba. Wannan cutar mu ake. Kuma Allah ya saka mana, saboda ba sa so baƙaƙe musulmi su yawa. Bilal suka ce baƙin bawa shine farkon baƙi ya shiga addinin Allah. To insha Allah za mu cika aljanna, ko da ke yan aljanna babu baƙaƙe, za mu zama jajaye farare irin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashin mu zai kwanta a kafaɗan mu, za mu zama kyawawa, kyawawa. Allah ka kai mu aljanna. To wannan aure naku Allah ya sanya albarka a ciki, ya ba ku fahimtar juna, kuma ki zama mai haƙuri, ki zama mai haƙuri, ki zama mai haƙuri, ki ci haƙuri, ki haɗiye haƙuri. Su muke ki zama mai haƙuri. Allah ya muku albarka. Wayanda suka zo nan wanda ba su da miji, Allah ba su miji. Kar ki gaggawa wajen aure, kar ki dinga talla da kanki. Ki haƙuri, mijinki zai zo, ke dai ki dinga roƙon Allah. In ki riƙe Allah, Allah ba zai wulaƙanta ki ba. Wallahi Allah ba zai wulaƙanta ki ba. Amma in kika ce zaki dabara, sai Allah ya baki. Iyayenmu da suka zo wannan taro, Allah mai da su gida lafiya, ya ƙara musu imani da shekaru masu albarka, ya ƙara faranta musu rai. Samari irin mu da mai neman ƙari irin su malam kenan da su mu, to Allah ba mu iko. Ko ke ni matsauraci ne, ina jin ba zan ƙara ba, kada mata ta zane ni. Muna nan a daidai da kuma wanda ba su ba irin su Ibrahim da su Malam Nasir da su Malam Siraja da aka maka Allah na kusa da ni. To Allah ba ku mateku na alkhairi, ya ba ku masu tsoron Allah, ya ba ku dakaru masu ɗaukar tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qulu ma tasma'un, wassalamu alaikum warahmatullahi.